Shakka na tabbata duk wanda ya halarci wannan wuri a yau zai tafi da farin ciki ƙwarai da gaske, domin abin da muke gani yana nuna mana cewa sha'anin ilimi, musamman na addinin Musulunci, na karantar da Alkur'ani da Sunna, yana da mustaqbal, wato yana da gobe mai kyau insha Allah. Waɗannan ‘ya'ya namu ƙannai da suka yi wannan karatu na shekara 3 kacal, amma kuma suka iya bin wannan hanyoyi su tattara waɗannan littattafai su karanta su, wanda yanzu abin da suka gabatar mana yana nuna mana cewa karatu suka yi na fahimta, na kiyayewa, na haddacewa, ba karatu na zuku ba. Babu shakka wannan yubashiru bi khair. Ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'ima, kuma muna roƙonsa ƙari akan wannan. Abinda zan ja hankalin ‘ya'yana ɗalibai waɗanda suka sa ƙafa a tafarkin neman ilimi, su ɗauka cewa wannan bidaya ce, nan sun fara tafiyar kenan, amma akwai tafiya mai nisa a gaba. Wato shi ilimi yana daga cikin ɗabi'arsa, duk sanda kake ƙara shiga cikinsa to kana ƙara gane zurfinsa ne, ba za ka hango ƙarshensa ba. Tun da ka ji har Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa wa qul rabbi zidni ilma. Duk kuwa da yawan ilimin da Allah ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa wani ɗan adam ba a bayan ƙasa da ya samu ilimi irin wanda manzon Allah ya samu. Amma duk da haka Allah ce ka riƙa addu'a kana cewa Allah ka ƙara min ilimi. Ashe ilimi yana da yawa. Duk yadda kake ganin ka samu wani kaso, to ɗan abin da ka samu kaɗan ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To don haka abu na farko mu riƙa jin a ranmu cewa yanzu muka fara, ba mu ma yi nisa ba ballantana mu kai ƙarshen sa. Ɗalibin ilimi na gaske shine wanda kullum cikin neman sa yake, kullum cikin neman sa yake, kuma kwankwada yake amma baya koshi. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuna karantarwa amma kuma kuna ƙara yin darasi, kuna ƙara karantawa, kuna ƙara neman sa. Ka nemi ilimi kamar yadda ake tambayar Imam Ahmad cewa yaushe ne zaka daina neman ilimi? Ya ce min al-mahdi ila al-lahd, tun daga zanin goyo har zuwa lokacin da za a sani a kabari na. Saboda ka babu lokacin da mutum zai ce ya kai ƙarshen ilimi, don haka ba buƙatar ƙari. Sannan kuma abu na uku, mu lizimci tawalu'u. Ilimi yana buƙatar tawalu'u, baya son girman kai. Mai girman kai ba zai yi ilimi ba. Sasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Allah ne alkawarin zai kawar da masu girman kai daga fahimtar ayoyinsa. In dai za ka yi girman kai to ba za ka fahimci ilimi ba. Saboda haka sai mun yi tawali'u a duk inda muke, mu nuna cewa mu masu son mu karu ne, ba wai mu muke za mu nuna zaƙewa akan mu za mu karantar ba, a mu ma mu ji cewa muna son mu karu. Mu kiyaye wannan. Sannan kuma kada mu rena fa'ida. Duk inda wata fa'ida take kakkare na ta, koda kuwa daga wanda yake ƙasa da kai kana ga kafi shi, to ka samu wani abu a wajensa na ilimi to ka kankame. Magabata Ali ibn al-Madini da waninsa suna cewa mutum ba zai kai malami ba har sai ya ɗauki ilimi daga wanda yake sama da shi da wanda yake sa'ansa da na ƙasa da shi. Wato kowace ɗabaka zai iya fa'idantar wani abu na ilimi daga wajenta. To wannan kuma babu abin da zai haifar wa da mutum irin wannan sai tawadu. Kada ka yarda ziga a ziga ka, zigan nan ta sa ka riƙa jin cewa kai ka koshi, za ka baka buƙatar ƙari, baka buƙatar fa'ida daga kowane irin mutum. Kada ka yarda. Al-Hasan al-Basri yana cewa la yakun haddu ahadikum min al-ilmi an yuqala lahu alim. La yakun haddu ahadikum min al-ilmi an yuqala lahu alim.
Kai ya zama rabanka na ilimi shine kawai a riƙa ce da kai malami. In kai haka to ka rasa rabo. Yanzu da muka gama jin hadisin Abu Huraira da ɗan uwa ya karanta, walakin qara'ta li yuqala laka qari wa qad qil, ka kai karatu dan a ce makaranci kuma an gaya maka. Saboda ka wannan shine hazzinka, shine rabanka. Wani malamin mu, Malam Musa Husaini Madabo, Allah ya ji kansa da rahama, muna matasa muna neman karatu nan da can, kullum faɗin da yake mana cewa kada mu yadda a ce da mu malamai. Duk wanda aka yadda ya ce aka ce da shi malami ya ansa a wannan matakin, to an gama da shi, dan ba zai tafi makaranta ba kuma. Don haka ku riƙe wannan, ku sa karatu a gaba, kuma batun tarbiyya ɗin nan da aka yi magana ta zama tare da ku. Duk mutumin da zai yi ilimi saboda wata mummunar manufa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Tirmidhi na Ka'ab, na Ubay ibn Ka'ab, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man talaba al-ilm liyujariya bihi al-ulama, liyubahiya bihi, liyujariya bihi al-ulama, aw yumariya bihi as-sufaha, aw yasrifa wujuha an-nas ilayhi, adkhalahu an-nar. Duk mutumin da zai nemi ilimi dan kawai yayi kafaɗa da kafaɗa da malamai, ko kuma ya yi jayayya da jahilai da shi, ko kuma ya jawo hankalin mutane zuwa kansa, Annabi ya ce to wannan zai shigar da shi wuta. Saboda haka mu ilimi dan Allah, mu tsarkake zuciyarmu, mu sa Allah a cikin zuciyarmu, insha Allah za mu ga amfanin ilimi duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya muku albarka, Allah subhanahu wataala ya baku ilimi mai amfani, Allah ya sa ku zama haske wanda za ku haskaka ba iya arewacin Najeriya ba, ba iya Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa iyayenku da malamanku waɗanda suka tsaya a kanku, suka ga kun yi wannan, kun fara wannan tafiya. Muna kuma fatan Allah subhanahu wataala ya baku jurewa ta yadda tafiyar taku za ta ci gaba daga inda kuka sa nan ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.